'Yan uwana mata waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarabta da wato ainihin tsiro a kan mahaifa ko ƙari ko kumburi, ga maganin da za su yi amfani da shi domin samun waraka bi iznillahi ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa da dama mata wasu suna fama da matsala ta fibroid, wanda ake kira da tsiro na mahaifa ko kumburi na mahaifa ko kuma ƙari a mahaifa, wanda yake kumbura wani sashi na jikin mahaifa, wani gefe, wani tsakiya, bayan da baya kasancewa. Wasu yakan yi kumburin sosai, wasu kuma yakan yi kaɗan, wanda idan hakan ta faru yakan haifar da matsaloli da dama, waɗanda wasu matan a yayin da yake wannan kumburi yakan haifar musu da wasu matsaloli da za su iya gani su gane, waɗansu kuma yakan girma a hankali a hankali ba ma tare da sun ga alamominsa ba, sai dai kwatsam a zo idan ya haifar da wata babban matsala, sai bayan an ga likita sai a ce ai akwai shi already ma, gashi har ya kai wani stage, ya kai wani mataki. Wanda akwai kaɗan daga cikin alamominsa da idan mace tana yawan yi ko tana yawan gani, to wannan za ta iya gaggawan tuntuɓar likita domin sanin haƙiƙanin shin tana ɗauke da wannan larura ne ko ba ta da shi. Abu na farko, akwai yawan zubar jini a lokacin da mace take al'ada ko lokacin da al'adarta ta gabato. Mace za ta riƙa yawan zubar jini fiye da yadda ta saba yi. Sannan akwai matsanancin ciwon mara ko ciwon baya a lokacin da al'adar ta zo ko kuma lokacin da al'adar ta gabato. Sannan akwai zarcewar kwanukan da kike al'ada. Misali, idan kina al'ada kwana 3 ko kwana 4, zai zarce ya kai kwana 7, kwana 6, wata ma ta jima har tsakiyar wata tana yin jini ba tare da ya tsaya ba. Sannan akwai matsala ta jin zafi sosai a lokacin da ake saduwa. Mace za ta riƙa jin zafi, wata ma idan maigidanta ya nemi da ya kwanta da ita, za ta riƙa nuna masa ba ta so saboda mugun zafin da take ji a lokacin da yake saduwa da ita. Sannan wasu matan za su riƙa jin abu kamar yana yawo a cikin gabansu, za su riƙa jin abu ya kai ya kawo, ya je can ya je can. Sannan wasu kuma yakan sa al'adar tasu ta riƙa wasa, sai ya zo farkon wata, sai ya koma ƙarshe, sai ya dawo tsakiya. Ba ki da dai specific time na lokacin da kike period, zai iya canza daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan. Sannan akwai waɗanda suke cikin risk, ma'ana suke cikin barazana ta kamuwa da wannan larura. Ma'ana waɗanda akan samu sukan iya kamuwa da wannan larura su ne kamar wacce a tarihin gidansu ƙanwarta ko mahaifiyarta ta taɓa fama da wannan matsala ta fibroid, to ita ma tana cikin barazana, za ta iya kamuwa da wannan larura. Sannan macen da take da ciki, ita ma akwai barazana na kamuwa da wannan larura a tattare da ita. Sannan macen da ta haura shekara 30 zuwa sama, ita ma tana cikin barazana na kamuwa da wannan larura. Sannan mata waɗanda suke da ƙiba sosai, su ma akwai barazana ta kamuwa da wannan larura. Sannan mata waɗanda suke ɓangaren Afirka ko Amerika, su ne aka fi samu da irin wannan larura ta kumburin mahaifa ko tsiron mahaifa. Sannan dai alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, kowace cuta tana da magani, likulli da'in dawa. Saboda haka ga wata fa'ida da muka zaƙulo za mu yi muku bayani a kanta ga duk waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarabta da wannan larura, to ga abubuwan da za su nema su yi amfani da shi domin samun waraka da kuma magance wannan larura bi iznillahi ta'ala. Abubuwan da za ki samu domin haɗa wannan fa'ida da za a magance wannan larura da su, abu na farko shine za a samo garin yansun. Da aka je Islamic chemist za a nemo garin yansun, ko kuma saboda garanti a samo 'ya'yan yansun.
Idan aka samo shi za a daka shi, za a ɗebi cokali 10, babban cokali kenan. Sannan abu na biyu shine za a samo garin baƙadunas, shi ma cokali 10. Shi ma baƙadunas ana samu ne a Islamic chemist. Sannan za a samo garin ganyen na'ana'a, garin na'ana'a kenan, shi ma cokali 10. Sannan za a samo garin ɓawon rumman, garin rumman kenan, shi ma za a samo cokali 10. Sannan za a samo garin albabunaj, shi ma cokali 10. Sannan za a samo garin habbatus sauda, shi ma cokali 10. Waɗannan su ne abubuwa da ake buƙata. Bayan an samo kowannensu, za a haɗe su guri ɗaya, a cakuɗa su su zama guda. Yanda ake amfani da shi shine za a riƙa ɗiban cikin ƙaramin cokali, ma'ana rabin cokalin da aka yi amfani da shi, cokalin cin abinci to rabinsa, ko kuma a riƙa ɗiban teaspoon, ƙaramin cokali, sai a samo tafasasshen ruwa ƙaramin kofi, sai a zuba wannan gari a ciki, sannan a bar shi na tsawon minti 5, ya jiƙu kenan. Sannan a kawo zuma mai kyau cokali 2 a zuba a ciki, sannan a juya sosai. Mace za ta sha wannan da safe bayan ta karya, sannan da daddare idan an ci abinci shi ma a sake yin kamar yadda aka yi da safe, a sake sha. Za a yi wannan kuma na tsawon kwana 30, ma'ana tsawon wata ɗaya. To insha Allahu in dai mace ta samu matsala ta fibroid, kumburi ko tsiro na mahaifa, insha Allahu idan ta yi amfani da wannan za ta samu waraka, kuma dukkan matsalolin da yake haifarwa idan mace ta yi amfani da wannan za ta samu waraka, kuma Allah zai yaye mata wannan larura. Kuma sannan wannan fa'ida tana magance sanyi na mahaifa ko kuma sanyin mara insha Allah. Kuma ko da fibroid ya jawo miki matsala ta rashin samun haihuwa, ko kuma idan cikin ya shiga zai zube, ko kuma a'a ba a same shi ba ma kwata-kwata, to insha Allahu idan aka nemo waɗannan abubuwa da muka lissafo su, aka haɗa su kamar yadda muka yi bayani, aka yi amfani da shi kamar yadda muka yi bayani, cikin wata guda insha Allahu za a rabu da wannan matsala tare da illolin da ta haifar. Saboda wannan ba ƙaramar illa ba ne, baya ga hana haihuwa da take yi, ga kuma waɗannan larurori ko kuma a illoli da take haifarwa na ciwo ko jin zafi da makamantan. Kuma kamar yadda na faɗa, 'yan uwana mata, idan ana jin irin waɗancan alamomi da na lissafa, ba wai kasafai kawai da kin ji alama sai a ce miki sanyi ba ne, sai ki jiƙa wannan ko ki nemi maganin sanyi ki ta sha. Ita kuma waccan larurar tana ƙara girma, abubuwa suna ƙara taɓarɓarewa. Da kin ji irin waɗancan, ai shi yasa ake kawo alamomin larura. Da kin fara jin irin alamomin ɗaya ko biyu, kika ga wata ɗaya yayi ba su bari ba, wata biyu yayi ba su bari ba, to ki yi ƙoƙari ki hanzarta ki ga likita domin tabbatar miki da asalin abin da yake damunki, sannan ki magance shi kai tsaye ba tare da kama-kama ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa. Sannan 'yan uwa, idan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawowa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar a manta a danna subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, domin wannan shine zai ba da damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda suke da tambaya ko ƙarin bayani ko samun maganin mu haɗaɗɗe, za su iya tuntuɓar mu ta nambar mu ta WhatsApp. Sannan waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.